Yusuf ya koyar da mu a nan, Allah ya koyar da mu a nan. A cikin Yusuf aya ta 5, Annabi Yaqub sai ya ce qala ya bunayya, sai ya ce ya dan dana, ka gani ya bunayya, ya dan dana, kinan ƙarami ne. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka labarta wannan mafarkin naka ga ƴan uwanka. Wannan darasi ne ake ba wa kowane uba. Idan ka ga ɗanka ƙarami yana da wani abu na musamman a cikin ƴan uwansa, to dinga cewa ya dinga ɓoye wa ƴan uwansa. Babban mahassada ga rayuwarka su ne ƴan uwanka. Ala ikhwatika fa yakidu laka kaida, sai su maka makirci kan abin da Allah ya baka na musamman su bai ba su ba. Inna shaytana, lalle fa shi shaydan, lil insani, ga dan adam, aduwwun mubin, abin a mai nuna adawa ne kuma mai bayyana adawarsa ne. Wannan yake tabbatar da kenan ga kowane uba ana so ya dinga jan kunne ma ɗansa a abin da zai ke ji masa tsoro in yaron bai hango ba. Annabi Yusuf yaro ne, ba zai tsammanin dan ya ga ƴan uwansa cewa na yi kaza na yi kaza na samu daraja na, yana bai tsammanin ƴan uwanshi za su masa wani makirci ba. Amma kai uba ƙwaƙwalwarka ta gaya maka cewa wannan abin in zai ga ƴan uwansa za su iya masa makirci. Kai uba sai ka nusanta da ɗanka a abin da zai zamanto masa illa. Sannan darasi na biyu a wannan ayar, malamai suka ce tarku izharu ni'ima inda man yaksha hasaduhu wa kaiduhu. Ana so ka dinga ɓoye ni'imar da Allah ya maka ga duk mutumin da ka san zai maka hasada. Ɓoye ta. In dai na san gaya wannan zai min hasada, kada gaya masa. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahih Jami' Saghir daga manzon Allah, hadisi na 943 daga Mu'az ibn Jabal. Annabi yake cewa ista'inu alal injahil jawa'ih. Manzon Allah ya ce ku taimaka wa kanku wajen cin nasaran burukanku a rayuwa bikitmani kulli dhi ni'matin mahsud, ga ɓoye dukkan ni'imar da Allah ya maka ga wanda zai maka hasada. Annabi ya ce idan kana so ka ci nasara a rayuwarka kan ni'imar da Allah yake so ya baka, to duk wata ni'ima da kake so ka ci nasararta, Annabi ya ce in kana so ka ci nasararta, ka ɓoye ta daga dukkan wanda ka san zai maka hasada. Annabi ya ce ɓoye ta, wannan zai baka dama wajen cimma nasara. Akwai wanda ka gaya masa to ka jawo ƙofar kulle wannan ni'imar kai ma gare ka, don wallahi sai ya ɓata. Allah sai ya ɓata.